Hasko mu in ba da sirrin da zai amfane su. Duk wanda yake so ya samu kasuwanci ya buɗe masa, duk macen da take so ta samu jama'a a duk harkokin da za su shiga, duk mutumin da yake so ya ga nasara duk abin da zai taɓa, ya rabbil ka'aba ta zo yau ba ganyenta ba, sassaƙin tumfafiya za ka yi sassaƙi, ka je ka sassaƙi tumfafiya. Idan ka sassaƙi tumfafiya, ka tara shi da yawa, sai ka je ka daka shi. Idan ya bushe, ya taru ya bushe, sai ka zo ka tofa yawo dudu, yawo dudu, ko a lokaci ɗaya ko ba a lokaci ɗaya ba. Kai in kai malami mai almajirai ne, aka zo ma da ƙorafi irin mutum ya rasa kasuwancinsa ko ya rasa jama'a ko rariyar hannu ko me ne, wallahi tallahi idan naira miliyan 10 ya baka, ka ɗauki wannan hayakin ka bashi, kayi nasara a kansa, kuma sai ya ma addu'a, kuma sai ya zo ya gode ma. Idan kai ɗan kasuwan ne, haɗa da kanka. In ke mace ce, haɗa da kanki. Yadda za ku idan kuka sassaƙa, sai a je a tofa yawo dudu, yawo dudu, yawo dudu kafa 12,000 a kai. Sai a samo turare masu kyau kala kala guda bakwai, sai a ɗiga a kai, sai a cakuɓa ana yin hayaƙi da shi. Kai in kai bai sai da magani ne ma, ka ɗauki wannan, wallahi har duniya ta naɗe zaka na cin abinci da wannan sirrin, kuma ana ma godiya, kuma kai ma kai ta mun addu'a. Amma izinin sa shine a yi sharing, a yi Annabi salati a comment, a yi reposting din bidiyon nan saboda mutane da yawa su amfana, saboda matsayin manzon Allah na ba da shi, wallahi azim, kuma kyashi na cire na ba da shi. A yi sharing, a yi reposting, a danna liking din bidiyon nan saboda ina so mutane da yawa ya amfanar da su. Kuma masu tambaya na sabulu da hayaki na dafa da jalabi da buɗin harkoki, shi wannan sabulun da nake magana, ko kasuwancin ka durƙushewa ko taurarin ka mutuwa suka yi, in Allah da za su rayu in dai ka fara amfani da wannan sabulu da hayakin. Ballantana wani tsayawar lamura, ko macen da take so Allah ya tsida mata mijin aure, sai a ce wani jinnul ashik ko wani abu ya hana, to in Allah da ta mallaki wannan sabulu da hayakin, kowane irin matsala ne, Allah zai tabbatar da mijin aure. Zobe da nake magana, duk macen da ta sanya zoben nan, ya rabbil ka'abat, duk harkar da za ta shiga sai ta ga manyan mutane, ko siyasa ko neman aure, manya ne za su neme ta. Haka kuma duk ɗan kasuwan da ya sa, manyan mutane zai ta mu'amala da su. Haka ɗan siyasa. Yana da matuƙar tasiri zoben, sai mutum ya daure dama. Namban wayan da za a same mu 081 45 31 5010. Allah barmu da manzo Allah. Aisha ne saboda Rasulullahi.